Ko da yake na ga gidan ministan tsaro, ɗan ƙaramin ministan tsaro ma da an ka tahi, Alhaji, kashi an ka sha, na ga mutane har an kakkare ma wasu hannuwa, wasu kuma sun sha kashi ba adadi. To Alhaji, inda haka ta ka sha kashi, a liƙa ma kashi, kuma ya taho ya ce wai ya taho da nuhin wai ya yaƙi talauci, ya waye gari ya bada miliyan 200. Ai da sai Bashir na ma da Ataka cikin wannan maganar sai ya faɗi cewa ainihin tun da shi ƙaramin minista ya taho, ga kuɗin da ya basu, kuma ga irin kinciya da yaƙin neman zaɓe. To a faɗa ma Bashir Ataka su shirya masa hular kwano domin shiga dazuzzuka da ƙauyuka inda su yaƙin neman zaɓe. Idan ba su shawo ruwan duwatsu ba, to in kawunan su sun tsira, to gobe sa sun isa su san ɓangaren PDP ba ne. Sannan babu abin da ya yi ruwa ne da jam'iyyar PDP. Ina ruwan shi da cewa ɗan jam'iyyar PDP jihar Zamfara? Shi ɗan jam'iyyar PDP jihar Zamfara shi ya ta ya faɗa mai cewa cikin kuncin rayuwa yake, koko riga ta mai yawa 2023, yanzu 2025 ya dawo a rage mashi, koko shi ka ci da wani, koko duk sanda sun kai bikin yan kujiga suna ta wasa da kuɗin mutane, dukiyar al'umma ana ta wanda da ita, ana waƙa cika tashi da ita. Ga wannan lokaci wa sun kawa arziki da yi ma jama'a a ba da waɗannan kuɗi ka sa a kowa ya zama abin ga mai kuɗi, da duk jihar Zamfara kowa arzika. Tabbacin haƙoƙa ne na mutane daban-daban da haƙoƙa na mulki da cin amanona iri-iri waɗanda suka yi a baya su ne ke bibiya. Ya dawo shi yi magana haɗin kan jam'iyyar nan tasu. Yanzu ba jam'iyya gare su ba, suna dai da ƙungiyoyi, suna da 'yan ɗakuna ko wani abu da aka ce ma gida-gida. Abin da yake magana, waɗanda yake cewa shugabannin jam'iyyar mai biredi, jihar Zamfara makarantun ne waɗanda a tertiary institution owned by the state government, sai da sun kawaye gari ba su da ɗalibi guda ɗan jihar Zamfara, saboda babu WAEC, babu NECO, prerequisite qualification ɗin da za a baka dama ka samu admission babu. Sai da ya zan jihar Zamfara makarantun ta na tertiary institution kawai abin da lecturerin jihar Zamfara ke karantarwa ana biyan su albashi, mutanen ƙasashen yan wa'ansu jihohi su ake karantar su. An ka waye gari ko su da sun kai waɗannan cututtukan da waɗannan yaudare-yaudaren, yanzu ina sun ka waye gari? Ba sai waɗanga mutanen sun taho sun bayar da kuɗi ba. Ai na ce maka na kalubalance shi ya taho ya ce sanda an ka bada miliyan 200 din, sanda shi ƙaramin minista taho ya raba masa naira miliyan 200 da ya ce a ba EXCO na jiha, a ba EXCO na local government, a ba EXCO na ward, a ba EXCO na runhuna, 200 million. In ka yi casting ɗinsu ga waɗanga gidajen da suka ɗanyen ganye tsakanin gidan shi jagoran da suka faɗi da gidan shi tsohon minista, in ka buga kuɗin mathematically abin da za su baka naira 1,400. Wato ina faɗa maka, wanda duk ga ya batta hiya gwamna Dr. Dauda Lawal, watakilan waɗanda sun kayo tsallen bakaɗe ne sun ka taho, ba ainihin waɗanda ke buƙatar ci gaban jihar. Ƙauran Namo da na hito na ce cikin shekaru 4n gwamnatin da ta gabata ta mai murhun gawai, mu an yi mana aikin gyaran asibiti ga ta nan wanda babu irin ta a iskan da ke bugawa a wannan yanki namu. Na mun kalubalanci ɗiyan ɗamrarren Ƙauran Namoda local government su kawo mana aiki na naira miliyan 10 wanda tsohon minista, tsohon gwamna kuma ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle mai murhun gawai ya yi a Ƙauran Namoda mu wannan aikin na naira miliyan 10 mun sai shi ne. Wai waɗannan mutane sun rame ko waɗannan mutane, gwamna Dr. Dauda Lawal ya bayar da aikin agile na 11 biliyan naira, kuma da NPDP an ka raba ma waɗannan ayyuka su je su yi. To, Alhaji Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, da kai da dukkanin mai kallo na a daidai wannan lokaci. Sunana Mustapha Jafaru Kaura, kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga gwamna jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal akan kafafen yada labarai, 'yan jaridu da kuma al'amuran yau da kullum, kamar yadda ka faɗa a cikin shimfiɗa wannan shiri.
A masha Allahu, a duk lokacin da kila an ka ganku a kafar watsa labarai, wai Allah ta rediyo ko TV ko kuma kila kafar watsa labarai ta rubutu, to kusan kukan bayyana ne domin a kare martabar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamnati Dauda Lawal, wanda ba wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu ba.
Gaskiya ne.
A wannan rana za mu so ka gabatar masu kallon makasudin ka na zuwa wannan gidan TV namu.
A'udhu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A mai biredi, kamar yadda ka ce, na shigo wannan kafar yaɗa labarai mai farin jini da ɗaukaka ta zamani, wato online TV a taka ta kamfanin nan naka da Allah kamar ɗaukaka, a wannan rana ta Juma'a, wato 3 ga watan Rajab, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta 1446 daga Makka zuwa Madina, daidai da 3 Ga watan Janairun shekarar 2025 miladiyar Annabi Isa. Allah shi sa ya yi muna muwafaka. Gaskiya ne, idan muka shigo ga kafar yada labarai, to za mu ce wani abu ne bisa ga kowa ya Allah abinda wani ya faɗa ko ya sha daɗin bakin shi ba daidai ba, ko kuma yake kallon ya yi abin da yake iya faɗa, ko kuma in mun tafo mu faɗa ma mutane tantagaryar gaskiyar gwamnatin Gwamna Dr. Dauda Lawal akan abubuwan da ta sama gaba, waɗanda ta yi a baya, waɗanda take yi a yanzu, da kuma waɗanda za ta yi nan gaba idan da rai da lafiya, tunda shi Allah ya ga dama ya sahale ya ba mulkin jihar nan a iskan da ke bugawa daga nan har shekara ta 2027, a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara idan Allah ya nuna muna, kamin kuma bi iznillahi ta'ala ya dora ya kuma ƙare waɗansu shekarun 4, inda muke sa ran bi iznillahi ta'ala ya ƙare a 29 ga watan Mayun shekara ta 2031 idan Allah ya nuna muna. Wato hususan na shigo ne domin na farko dai wannan ita ce sabuwar shekara kusan da mata musuluncin da take har Rajab a cikinta yanzu kusan watan 7, da ma ainihin wannan sabon shekara ta miladiya wadda take yau 3 ga watan Janairu. Gaskiya na ɗan kwana biyu ban leƙo wannan kafar yada labarai ba. Ya zama wajibi gare ni a wannan Juma'a in shigo domin ainihin mu sadu da juna, mu kuma ainihin yi ma juna ainihin musafaha da kuma bayani dangane da gwamnatin Gwamna Dr. Dauda Lawal bisa ga alƙawura waɗanda ta ɗauko da kuma kyautata ma jama'a waɗanda ta ɗoro yi lokaci zuwa lokaci, da irin halin ni'asun da Gwamna Dr. Dauda Lawal ya fitar da al'ummar jihar Zamfara a ɓangarora da dama, ɓangarorin talakawa, waɗanda ya zan da cewa a iskan nan da ke bugawa za a kashe kusan biliyan 5 a Abdulmalik wajen ainihin bayar da tallafi daban-daban ma al'ummar jihar Zamfara akan sha'anin kasuwanci, waɗansu ma lafiya, waɗansu kuma saboda tsananin tsufa, da kuma waɗansu waɗanda za a ba tallafi domin karamci irin na Gwamna Dr. Dauda Lawal su inganta sana'o'insu. Kazalika a 'yan kwanakin nan na shiga wata kafar yaɗa labarai nake ma ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi da ma iyayenmu da yannanmu, wato pensioners, cewa Gwamna Dr. Dauda Lawal bi iznillahi ta'ala zai biya abin da ya saba biya, wanda ba a saba ganin haka ba a gwamnatocin baya na 'yan kiripto, wato na gwamnatin ɗiyan ɗamrarra, wato a ba da abin da ake ce 13 month salary, wanda bayan an biya albashin nan kan kari, an biya gratuity, an biya pension kan kari, kuma an dawo har da wani ɗoriyar ɗororo na ainihin kyautatawa na ba wato ma'aikatan gwamnati na jiha da na ƙananan hukumomi wani abin da ake ce 13 month salary, wato bonus, end of the year bonus, muna kiran shi DLD, end of the year bonus. Kuma alhamdulillah, da na yi wancan alwashi, Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ci ni goro kuma ya biya waɗannan kuɗaɗe kamar yadda ainihin su ma'aikatan gwamnatin suka gani a cikin alert ɗin wayoyinsu na waɗannan kuɗaɗe. Kowa ya amfana da su ya zuwa 31 ga watan da ya gabata na Disamba shekarar da ta ƙare na shekara ta 2024. Wasansu kuma sai 1 ga watan Janairu nan suka gana su. Ya danganta daga irin bankin ka da saurin saukar abin da aka tura ma a account ɗinka. To muna ma Allah godiya, ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara da pensioners da state and local government duk sun samu irin waɗannan ƙari bisa ga biyan albashin nan da ake yi kan kari da biyan gratuity waɗanda aka shekara 13. Abdulmalik, ka fahimce ni, shekara 13 ana bin waɗannan kuɗaɗe. Iyayenmu da yannanmu waɗanda suka yi aiki halan malak, ko dai shekara 35 ana aiki ko shekara 60 ta haihuwa, ka yi aiki ka bauta ma jiha, amma shekara 13, ina gaya maka, an kasa biyan mutanen nan haƙoƙansu har suka tattaru suka zama biliyan 13 da miliyan 600. Gwamna Dr. Dauda Lawal, iskan nan da ke bugawa, an biya fiye da biliyan 11 da ƙari a ƙasa da shekara ɗaya. Kuma waɗansu mutanen na abin da ke son shaida maka, wasu sun rasu, Wasu kuma suna nan cikin rashin lafiya, wasu sai 'ya'yansu suka gani, wasu kuma yanzu da ransu da lafiyarsu da jinsu da ganinsu sun yi arzikin ganin shigowar adalin gwamna, ya zo ya biya mai haƙƙi haƙƙin shi, saɓanin inda aka fito ga gwamnatin 'yan kirifto, inda ainihin ake manjagara da kuɗaɗen mai haƙƙi, ana hana mai haƙƙin shi. Kuma daidai da ainihin ma'aikatan ƙananan hukumomi waɗanda ainihin suke aiki, ana ce masu wai 'yan poverty alleviation. An yi gwamnatin da ta kira su 'yan poverty alleviation, tana ba su naira 7,000. Ko gwamnatin nan da muka kincayar ta gwamnatin mai murhun gawai, Bello Matawallen Maradun, ɗan ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu, haka ya yi lokacin shi ya badan mashi ya wuce, ya kasa ainihin inganta rayuwar ma'aikatan ƙananan hukumomi, ya basu nan a tagayyara akan naira 7,000. Sai da gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo, adalin gwamna, yanzu yake biyan su waɗannan kuɗaɗe. Ya ce bai kyautu ko alama a ce ana biyan ma'aikaci wa naira 7,000 ba. A Abdulmalik, ina son ka gane naira 7,000, wallahi ko kaza ka aje yanzu, ka aje ta kwana 30 kana watsa mata tsaba, naira 7,000 wallahi ba ta isa ta ga wata. Ballantana a ce kyanwa watakila da ke cin abinci, ko ta ci nama, ko ta ci kifi, ko ta ci wani abu, ko ta ci tani, duk ba ma zancen su ake bai. Kaza wadda za ka yi ajewa kuma ta gida ma, ba wannan wadda ake ma allurai ana ba irin wannan magunguna da waɗansu abinci na daban ba. Wannan ta Dauda Lawal ce ba za ta sabo ba bindiga a ruwa. Aka zo aka dinga ba da waɗannan kuɗaɗe, aka mai masa da shi 30,000 a cikin watan Oktoban da wata shekarar da ta gabata. Ya ce amma je a yi table na payment ɗin 30,000. A wannan lokaci ba a kai ƙarshe na ainihin abin da za a bayar ma gwamnatin tarayya a matsayin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba. Ya ce a biya 30,000 ɗin ma kamin a kai ƙarshe ga abin da za a biya na naira 70,000 ɗin nan. Kuma iskan nan da ke bugawa, an zauna da 'yan ƙungiyoyin kwadago, an yi verifying ma'aikata. Waɗancan 30,000, ina son in shaida maka, Mai Biredi, an biya su ba tare da ma an fara verification ɗin ma'aikacin jihar Zamfara.
Yanzu duk ma'aikacin jihar Zamfara mai ansa albashi ƙasa ga 30,000 kenan?
Babu shi, babu shi.
Ko na local government?
Ba wai na 30,000 ba ma, ina gaya maka, ai sai da aka yi table, kuma table ɗin nan yanzu yana reflecting ɗin ainihin 30,000 in every ramification. That is consequential adjustment na naira 30,000 ya reflecting ga kowane grade level kake, in ji gwamna Dr. Dauda Lawal a iskan da ke bugawa. Kuma a wannan watan Maris na wannan shekara da muka kama ta shekara ta 2025, za a fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, in ji gwamna Dr. Dauda Lawal, kuma state and local government. Kamin wani lokaci an gama duk verification, kuma ma har kwamitin da zai fitar da table na naira 70,000, gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da kafa shi, kuma za a kaddamar da shi ba da jimawa ba su fara aiki. Kamin nan zuwa ainihin wannan lokaci ya zama da cewa an biya naira 70,000 da tebul. Kar ka mance, tun lokacin Yarima rabon da a biya albashi a jihar Zamfara da tebul, sai dai an yi wa'yansu gwamnatoci wanda suke cewa wai in baka kai 18,000 ba a kai ka 18,000.
Shi ni wannan tebur ɗin ka nufi?
Tebur yana nuhin cewa idan yanzu kana grade level 1, za a baka naira 70,000. Wannan shine mafi ƙarancin albashi. In kana grade level 2, step kaza, to zai yi reflecting su 70,000 din za su je su yi reflecting a cikin wannan table din. Maybe kuɗin ka za su haura daga yadda ainihin ɗan grade level 1 yake. In kana grade level 3, step 4 ko 5, za ka ga consequential adjustment din 70,000 ta shiga cikin wannan ainihin abin nan step din naka, za ka ga abin da ka kara. Haka dai har a kai grade level 16, wanda yake shine highest grade a matsayin matakin jiha. Za ka ga irin yadda ma'aikata nan gaba za su yi walwala, za su samu ainihin kuɗaɗe.
Idan ba da irin tsarin nan wanda za a ce wannan malamin makaranta ne ya ƙara NCE, albashi ne 30,000. Haka mai dafa masu abinci wurin a ita ma da ko firamare ba ta yi ba, albashin ta 30,000.
Ko alama. To ai shine ake ce ma table din with consequential adjustment, kuma shine gwamnatocin baya yan crypto suka yi ta ma wannan doje-doje, suna gudu, suka ƙi yarda da a yi haka domin kada ainihin ma'aikacin gwamnati ya amfana da su, suna bakin ciki da ainihin abin da za a ba ma'aikacin gwamnati. Shi ko gwamna Dr. Dauda Lawal mutum ne wanda ya zo da ruhi na taimako, da ruhi na ainihin tausayi, da ruhi ainihin na jin ƙai ga jama'a. Wannan shi yasa kaga ana irin waɗannan abubuwa. Kaga yanzu rayuwar ma'aikaci a Mai Biredi ta fara farfadowa. Yanzu in ka dubi a jiha, in wata ya ƙare a biya kuɗin albashi, A biya waɗannan gratuity da ake biya, a biya pension, a biya wa, za ka isko biliyoyin kuɗi suke shiga a cikin jihar Zamfara, kuma suna transacting daga wannan wuri da zuwa wannan wuri. Kaga dattijan nan yanzu ruhinsu ya dawo, hankalinsu ya kwanta, masu hawan jini duk ya kwanta, waɗanda ke da waɗansu ciruta na damuwa duk Allah ya ɗauke masu. An kawo gwamna pain reliever, Allah ya kawo shi. Ma a talakawan jihar Zamfara sun yi tsayin daka, Allah ya taimake su, sun yi kansu alam na shari'a tun shekara ta 2023, sun zaɓo ainihin nagari, sun zaɓo ingantacce, wanda gashi nan yanzu yana share masu hawayensu, kuma ba a ma fara ba, kunnuwan ne jakar na tafi. Na biyu kuma da na shigo da shi, ya shigo da ni a wannan guri naku, a Mai Biredi, sai issue ɗin da na ji wani mutum ya shigo a wata kafar labarai, ba ma taku ba, ya je yana wata subarara waɗansu mutane, wani mutum wanda ainihin ɗan ɗiyan ɗaurarren jihar Zamfara ne, ya zo wani mai ci da ceto, yana waɗansu maganganu na ainihin kwashe birkita dangane da abin da ya jibanci gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal da ma jam'iyyar PDP jihar Zamfara wadda ke mulki a wannan jiha a halin yanzu.
A wannan mutum da kake magana, ina fahimce kana magana ne akan sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wannan Bashir Namada Ataka, a sarkin mota tsohon gwamnoni guda biyu a jihar Zamfara. A cikin maganganun da yi, ya faɗi cewa ku a 'yan jam'iyyar PDP, abinda ɗaya zai zama masu illa idan ba su kare ku ba shine kawai rashin haɗin kai. Wasu na nan suna tafiya hanyoyin da ya dace domin ganin cewa sun haɗa kansu, domin ranar zaɓe ko da ƙarfe 12 za ta na rana to sun kai ku ƙasa tun daga ƙasa sama. Ya kaga wannan kalamai nashi?
Ai ina faɗa maka kasan na wata bajawarar dariya. Ina so in tabbata maka, Mai Biredi, waɗannan maganganu da su barara da waɗannan mutane 'yanci da ceto ke yi, saƙo ne ya taho na uwayen gidan shi waɗanda suka aiko shi, domin an ce wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Su ne suka aiko shi domin ya zo ya wannan su barara, waya Allah ya gani ko yaya abin zai kasance. Alhaji, ina so ga faɗa maka, idan amana ta kama musa ɓera ka kashinta. Waɗannan amanoni da kake gani suna faruwa a iskan da ke bugawa a wannan jam'iyya ta ɗiyan ɗamrarar jihar Zamfara, ina baka tabbacin haƙoƙa ne na mutane daban-daban da haƙoƙa na mulki da cin amanona iri-iri waɗanda suka yi a baya su ne ke bibiyar su. Alhaji ya dawo shi yi magana haɗin kan jam'iyyar nan tasu, yanzu ba jam'iyya gare su ba, suna dai da ƙungiyoyi, suna da 'yan ɗakuna ko wani abu da aka ce ma gida-gida. Abin da yake magana, waɗanda yake cewa shugabannin jam'iyyar su ne ga iskan da ka bugawa, korarru ne, saboda ai wato waɗansu esku na mazaɓar da ainihin shi mai katakon guda yake sun ka ce sun taru sun tsige shi. Wannan tsigiya da suka yi mashi ta haɗawa har da su waɗannan su Ataka ɗin nan fa, wato 'yanci da ceton siyasa jihar Zamfara, waɗanda suke kallon kansu a matsayin kamar wai a wancan lokaci ba mai iyawa in ba su ba. Allah ya gwada musu shine ƙaharu ya kaushe su. Yanzu jam'iyyar nan da yake magana, ina zancen haɗin kai? Ko lokacin da an kai zaɓen shekara ta 2023, dare take, gida biyu take. Akwai gidan tsohon gwamna wanda sanata ne a halin yanzu, wanda suke ce ma jagora, ni ko ban ɗauke shi jagora ba, wai Abdulaziz Yari, suna ce mai wai akwai nashi gida na su Gabɗan Ƙaura, wanda ya zanda cewa da shugabanci ne da kowa da esco ne suna nan, ba a rushe su ba. Haka kuma akwai na shi Tukur Ɗan Fulani Mai Katako a wancan lokaci, inda shi ma yake goyon bayan ainihin tsohon gwamna ga wancan lokaci, wanda yake ɗan ƙaramin ministan tsaro, Mai Murhun Gawa Bello Matawallen Maradun, wanda a haka fa aka shiga yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023. Ko da aka shiga farraƙi ake, an ka tafi an ka riga rana faɗuwa, an ka kwaso kunya an ka yo gida. Alhaji, tun wannan lokaci wannan jam'iyya ta su ta ci gaba da zama Joshua Dariye. Bangaren Kabiru Garba Marafa ya koma can ya tungurin gata can ya yi nashi esco. Nan kwana-kwana ba a daɗe ba, shi ma Aminu Sadi Jaji shi ma ya yi tsalle uku bai taɓa ƙasa ba, shi ma ya koma can ya yi nashi esco ƙarƙashin Isiyaka Ajiya Anka. Yanzu iskan da ke bugawa, ita wannan jam'iyya ta ɗiyan ɗamrarar jihar Zamfara gida huɗu take. Akwai masu katakai guda biyu, ina faɗa maka. Suraji Garba Mai Katako shi ka wakilta shugaban banga Sanata Kabiru Garba Marafa.
Tukur Dan Fulani Mai Katako shi ka wakilta tsohon gwamna dan ƙaramin ministan tsaro Matawalle. Akwai Lawali Ab Liman, wanda shi ka wakilta ainihin shi ma wani tsohon gwamnan, sanata ne yanzu a Zamfara ta ainihin yamma. Sannan ga kuma ɓangaren Aminu Sanin Jaji, wanda ainihin Isiyaka Ajiya an kake wakilta. Shin waɗanda a haka kullum sai an waye gari Allah ya hikar da haƙƙin 'yan jihar Zamfara, waɗanda sun kai masu ba daidai ba, an tura su ta hanyar wannan rashin haɗin kai nasu, ina ya hito? Shin su da su ma ji da kansu da waɗannan ainihin dare-dare da suke tare da su, ina su ina magana cewa wai lokacin zaɓe yayi na shekara ta 2027, in muna da lahiya, wai za su kayar da gwamna Dr. Dauda Lawal? Mu ba mu tara sani da Allah ba, kuma ba mu jahilci Ubangiji ba, amma dai alama ƙarfi tana ga mai ƙiba. Na farko, Alhaji, suna nan tattaren su da mulkin su da komi, Allah ya naɗe su kamar tabarma, ya jingine ya kawo gwamna Dr. Dauda Lawal. Alhaji, ballantana yanzu da suke Joshua Dariye, wato ita kakka bambanta wannan jam'iyya tasu da wari damce, saboda zaman yan marina aka yi, kowa da inda ya sa gaba ne. Yanzu da shi dan ƙaramin ministan tsaron ya taho da waƙa ga ya bi shi. Yan akwai haɗin kai ko a jam'iyyar game take, me ka hana ka ga duk waɗanga ɓangarorin da na faɗi ka gani sun tafi gidan ɗan ƙaramin ministan tsaron? Ko da yake na ga gidan ministan tsaron, ɗan ƙaramin ministan tsaron ma da an ka tafi, Alhaji, kashi an ka sha. Na ga mutane har an kakkare ma wasu hannuwa, wasu kuma sun sha kashi ba adadi. To Alhaji, inda haka ta ka sha kashi, a liƙa ma kashi, kuma ya taho ya ce wai ya taho da nuhin wai ya yaƙi talauci, ya waye gari ya bada miliyan 200. Ai da sai Bashin na ma da ataka cikin wannan maganar, sai ya faɗi cewa ainihin tun da shi ƙaramin minista ya taho, ga kuɗin da ya basu, kuma ga irin kincayar da sun kai. Tun da su dama ko can 'yan haba ba ƙarami ne, a dai ba su kuɗi su kincayi. To waɗanga mutane waɗanda addare har suka dawowa su yi magana cewa wai shekara ta 2027 in sun haɗa kansu, su bari sai in sun haɗa kansu sannan su taho mai magana da su.
A baka ganin cewa ko irin ƙoƙarin da suke yi, kamar yadda ya faɗa cewa ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda shi ministan tsaro yana iya ƙoƙari ne, ma'ana Bello Matawalle, na ganin cewa jihar Zamfara ta zauna lafiya, haka shi kuma Sanata Abdulaziz Yari ya riƙa masa a majalisa na duk wasu abubuwa da nan yanke yake buƙata na ƙoƙarin a ga an yi shi, al'ummar jihar Zamfara ba za su zaɓe su ba?
Na malam, da ba su yi ba sun an ka gani. Ai da ba su yi ba, waɗanga duk mutane da haka magana, mutane da wanda sun ka mulki jihar Zamfara, akwai wanda ya ɗaure ma sha'anin ta'addanci ga wannan lokaci gindi irin shi wannan sanatan na Zamfara ta Yamma ga wannan lokaci? Alhaji, za a tahewa nan Yar Galadima, ɗan jarida kake, ɗan jarida nake, a lokacin ina cikin aikin gwamnati. A Yar Galadima an ka an ka kashe gawa ta hi kusan 200 da wani abu. Mutumin nan ya tsokaro hula ta gaban gaban goshi, ya sa hannu a cikin aljihu, ya ta zungura ma gawawakin nan faɗa, ya ce mi a dalilin da yasa za su tahowa su yi taro domin magana su kare kansu. Alhaji, lokacin Sanata Sa'idu Dan Sadau, tsohon sanata ta Zamfara ta Tsakiya, ya hito ya ce shi yasa su taho su yi taro, duk wanda ya taho ya ce zai kama su ya kama shi. Da ya ji cewa abin ba sauƙi gare ba, su Sanata Sa'idu Dan Sadau, wanda ya zan uwaye ne, kuma lokacin duk su duk jam'iyyar tasu guda ta ɗayan ɗamrarar, kamin shi ba ya tsallan ba kaɗai ya batta ga wannan lokaci ya ɗauko tashi. Tun wannan lokaci ai sai ba a ƙara jin wannan magana ba. Alhaji, mutanen da ba su ma an yi shekara 2 Abdulaziz Yari yana gwamnan jihar Zamfara ana kashe mutane, yana cewa bai ma yarda da cewa jihar Zamfara na cikin matsala ba. Yanzu wanda ya irin wannan rayuwa ya ba an kai ta kashin bayan Allah ba gaira ba dalili, kuma baka ma isa ga wannan lokaci ka hito ka faɗa ma duniya cewa Zamfara tana cikin masiba ba. Yanzu wanga ka dawowa ya ce wani abu wai dan ya koma sanata yana da wani abin da zai iya ta shi faɗi. To mi ya barkata, mi yayi? Alhaji, har ya kare ana bin WAEC da NECO, ɗiyan talakawa bai biya masu ba. Sai yanzu abin kunya makaɗi da majina, wai zai wayo gari ya taho ya ce mana wai ya naɗa wani kwamiti wai na scholarship. Ok, ya naɗa kwamitin scholarship tun daga gwamna Dr. Dauda Lawal ya taho ya biya ma ɗiyan talakawa kuɗaɗen WAEC da NECO, suna da result ɗinsu a hannu yanzu. Sannan zai taho yanzu ya ce zai wata scholarship ta 419, wani abu duk kowace karamar hukuma za a ɗauki yaro a kai shi jami'a shi karatu. Wanda ya shekara 8 bai kai ko kwikwiyo bai kai yayyo karatu yayyo digiri ba, ballantana ko scholarship ɗin bai taɓa biya ba. Wannan ke da ya ce maka yanzu da ya zama sanata, ya ga yanzu an gyara ilimi, gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi declare state of emergency on education, an biya 3.4 billion tsakanin WAEC da NECO da NABTEB. Sannan yanzu da dawo ya ce wai ya aza wai wani wai ta scholarship ta 419. Malam, yan jihar Zamfara ba wawaye bane.
Ba ka ganin cewa kuskuren da ya tabka ne a baya ka ƙoƙari ya ga ya gyara?
Ina ya gyara shi? Ta ina ɗauko magana gyara?
Talakawa makaranta.
Alhaji, to ya kai su talaka, ya kai yan talaka makaranta sadda yana gwamna, mai hana ya kai su? Alhaji, in mutum ce zai baka riga ta waya ne kaka kallo. Wanda duk ya ce biya kasa ya maka abu a gwamnatance, yanzu da gwamnar ta Dauda Lawal ya biya 3.4 biliyan naira, ya kawo ya mai da ruhin ilimi ga ɗalibai ɗiya mata suna nan suna watan gari a kai, sai wadda an kawaye gari mai biredi. Jihar Zamfara makarantun ne waɗanda a tertiary institution owned by the state government, sai da sun kawaye gari ba su da ɗalibi guda ɗan jihar Zamfara, saboda babu waye, babu NECO, prerequisite qualification ɗin da za a baka dama ka samu admission babu. Sai da ya zan jihar Zamfara makarantun ta na tertiary institution kawai abinda lecturerin jihar Zamfara ke karantarwa ana biyan su albashi, mutanen ƙasashen yan wa'ansu jihohi su ake karantarsuwa. Alhamdulillah, gwamna Dr. Dauda Lawal ya shigo. Malam, masu irin an ga tabar gaza ka taho wai su ce maka wai za su gyara, wai sun taho su gyara. Gyaran mi? Na yarda da sun taho su yi gyaran ga Azbinawa. Wannan kawai shine.
Akwai wani zargi da yamma ku 'yan jam'iyyar PDP cewa duk lokacin da ga dan jam'iyyar PDP, babbar hanyar gane sha jihar Zamfara shine ga shi dan tsukakken waya. A rigunan su na shekara ta 2023 da sun ka shigo gwamnati da suwa yanzu ba su masu, wanda hakan na nuna cewa a gwamnatin ku babu walwala, wanda shi kuma na ƙoƙari a kullum na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun kasance cikin walwala. Menene gaskiya wannan magana?
To, kamin ma dai amsa ga tambaya, ko shi tsohon gwamnan wanda mun ka kayas sadda yana gwamna, mi ya barkata ma sha'anin tsaro? Mi yayi? Zan kai ya wayi gari in an ka ce yau an kashe barawo kasuwa, sai kasuwar ta yi wajen kusan wata 6 ruhi. In ko ga gari an ka ce an samu wani barawo an yi sa a kashe shi, uban ƙasar wannan ƙasar rawani ne ya kwana ƙasa, kuma ran nan duk wanda annan sai ya gudu da kahin kafafu ne, saboda zo za a yi ne ana bin su fatataka su. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba talakan jihar Zamfara damar ya kare kanshi da kanshi. Ya dai community protection guards wanda ke ce ma askarawa, ya kuma ba 'yan sa kai su yi aiki bisa ga doka. Sannan ya ba dukkanin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da aka turo a jihar Zamfara duk wani haƙƙi da wani support da ya kamata su samu su yi aiki, kuma ya haɗa su da 'yan ainihin askarawa ɗinnan domin su yi wannan aiki. Wannan shi yasa kake ganin ana samun tremendous success, ana samun achievement unprecedented regarding the issue of insecurity a jihar Zamfara. An kashe manya-manyan barayi waɗanda aka ce ma kingpin na sha'anin barayi na banditry a jihar Zamfara. An kashe ba adadi a jihar Zamfara nan, kuma ana akan kashin su. A can da za ka ji mutum 200, ɗari nawa an ƙona gari, an kashe mutum ɗari kaza. Yanzu sai dai ka ji ana a sha ruwan tsuntsaye, an tafi da mutum biyu, an kashe mutum guda, su ko sun mutanen gari sun kashe mutum kaza, kuma an bi su, su an yi kaza, sun ɗauki mutum biyu, an koro su, sun an kwato kaza ga hannunsu. Wannan shine abubuwa da gwamna Dr. Dauda Lawal ya samar ma 'yan jihar Zamfara, kuma shi ya musu alkawari zai yi duk mai yiwuwa bi izinin ta'ala domin ya ga da cewa ya taimaka masu, saboda ai shi security begins with you, kai kanka. Let you be secured first kamin magana, sannan immediate environment ɗinka, sannan garinka, sannan a ainihin karamar hukumar ko jiha ko ƙasa gabaki ɗaya. So wannan shine tsari na security, kuma a haka gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba duk ɗan ƙasa, ɗan jiha dama shekara kanshi, kuma muna ma Allah godiya ana samun nasara akan haka. Mu koma ga waccan magana taka wadda kai ta ainihin tambayar da kai.
Ta rashin jinƙai a cikin jam'iyyar ku da ma gwamnatin ku.
To, abinda nake so ainihin shi waɗannan mutane 'yan koren siyasa irin su na da ataka su sani, shi dai ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, sannan babu abin da ya yi ruwa ne da jam'iyyar PDP. Ina ruwan shi da cewa ɗan jam'iyyar PDP jihar Zamfara? Shi ɗan jam'iyyar PDP jihar Zamfara shi ya ya faɗa mai cewa cikin kuncin rayuwa yake, koko riga ta mai yawa 2023, yanzu 2025 ya dawo a rage mashi, koko shi ka ci da wani, koko duk sanda sun kai bikin yan kujiga suna ta wasa da kuɗin mutane, dukiyar al'umma ana ta wanda da ita, ana waƙa cika tashi da ita. Ga wannan lokaci wa sun kawo arziki da yi ma jama'a.
A ba da waɗannan kuɗi ka sa a kowa ya zama abin ga mai kuɗi, da duk jihar Zamfara kowa arzika suna ne. Amma yaya an ka waye gari? Ko su da sun kai waɗannan cututtukan da waɗannan yaudare-yaudaren, yanzu ina sun ka waye gari? Ba sai waɗanga mutanen sun taho sun bayar da kuɗi ba. Ai na ce maka na kalubalance shi ya taho ya ce sadda an ka ba da miliyan 200 din, sadda shi ƙaramin minista taho ya raba masa naira miliyan 200, da ya ce a ba EXCO na jiha, a ba EXCO na local government, a ba EXCO na ward, a ba EXCO na runhuna, 200 million. In ka yi casting ɗinsu ga waɗanga gidajen da suka ɗanyen ganye tsakanin gidan shi jagoran da suka faɗi da gidan shi tsohon minista, in ka buga kuɗin mathematically, abin da za su baka naira 1,400 su kowa zai samu yanzu naira
Gaba ɗaya cikin miliyan 20, miliyan 200 ne.
A cikin miliyan 200 ɗin kowa abin da zai samu in an tafi an raba. To amma ai manjagara sun kai da kuɗin sun ka rabe makansu su. Sai shi Bashiru Ataka ya faɗi, ni na san abin da an ka bashi. In ya ƙara hitowa in su magana, zan faɗi ko nawa ya ansa cikin waɗancan kuɗin miliyan 200 wanda an ka taho an ka raba. Ba kwashe kuɗin tsakankanin sun kai ba, sun ka raba, an ka ban mutane ana zabga musu buloli gidan shi ɗan ƙaramin ministan tsaron da sun ka taho don ne cewa sun taho. To yanzu wanda ya taho an kai taba mutane kashi nan, waga kafar yaɗa labaran taka kai hira da wani ɗana ya taho yana faɗi da kararren hannu ya taho da wurin ko da cirarren haure cewa shi magoyi bayan shi wannan tsohon gwamnan ne, amma daga tahiya da suna ya tahi gidan, me ya faru gare? Ai malam ya zo ya faɗi waɗannan abubuwa, kuma me yasa ba su taho sun ka kalubalanci abin da shi wannan yaro baban gida ya taho ya faɗi ba? Ko abin da aka mai ba gaskiya ba ne?
A ya hace jam'iyyar kuma ta PDP ba kuma san abin da kuka sa gaba ba.
To amma
Wannan shi yasa a kullun zaka ga yau wancan ya baku, jibi wancan ya baku, gata wancan ya baku. Ya za ku ƙoƙarin ɗinke wannan baraka?
Tsaya ka ji. Wato ina faɗa maka, wanda duk ga ya batta hiya gwamna Dr. Dauda Lawal, watakilan waɗanda sun kayo tsallen bakaɗe ne sun ka taho, ba ainihin waɗanda ke buƙatar ci gaban jihar Zamfara ba. In gaya maka, su Bashiru Ataka abin ga transcript ɗin uwayen gidansu ne suke so su zo su faɗa ma 'yan jihar Zamfara a fakaice. Shine zan fassara maka yau. A'a, suna baƙin cikin ci gaban da gwamna Dr. Dauda Lawal ke kawowa a jihar Zamfara. Wannan ne fa yasa kaga ba girma ba tsaki suna faɗin waɗannan maganganu cewa suna fa baƙin cikin wannan ci gaba na ɓangaren tsaro, na ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, sha'anin noma, bayar da takin zamani kyauta lokacin damana ta gabata da ma ranar da ya gabata. Kuma kwana-kwanan nan za a zo a ƙara ba da waɗannan kayan noma ɗin na rani da taki, da har baya yanzu an shigo da ainihin Fulani makiyaya, za a ba su ainihin dusa, za a ba su balma shanu, ga ana musu hujin shanu. Kuma dukkanin waɗannan abubuwa da ake yi kyauta Allah Subhanahu wata'ala yake. To irin waɗannan makama kan ayyuka na ci gaba fa su ke yi ma ainihin su Bashiru Ataka da uwayen gidansu, shi ke gurguran musu dan bakurin zuciya, har suke zuwa suna ire-iren waɗannan maganganu cewa wai ana fita daga cikin. To wa ya hito ya yi kuka? Wanda duk ga ya bar jam'iyyar PDP ya koma wancan turke mai cabo na 'yan gida-gida, dama ko can sahihan ba ainihin ci gaban jihar Zamfara ne yasa a gaban shi ba. Waɗanda ke da kishin ci gaban jihar Zamfara har yanzu suna nan suna alasan barka ga gwamna da Dauda Lawal da irin waɗannan makama kan ayyuka da irin ci gaban da ya kawo ma jama'a, da ba mai haƙƙi haƙƙin shi, da jawo jama'a su mai da ya mai da su cikin ruhin su. Mun kalubalanci, ni daga Ƙauran Namoda na hito, na ce cikin shekaru 4n gwamnatin da ta gabata ta mai murhun gawai, mu an yi mana aikin gyaran asibiti ga ta nan wadda babu irin ta a iskan da ke bugawa a wannan yanki namu. Na mun kalubalanci ɗiyan ɗamrarren Ƙauran Namoda Local Government su kawo mana aiki na naira miliyan 10 wanda tsohon minista, tsohon gwamna kuma ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle mai murhun gawai ya yi a Ƙauran Namoda. Mu wannan aikin na naira miliyan 10 mun sayi shi naira miliyan 2, kuma har yanzu ba a kawo mana ba. Alhaji, mutanen da ba su barkata mu kowa komi ba, kurciyar uwar bera ɗaya sun kai da dukiyar jama'a, kuma irin ta ce ainihin su Bashiru Ataka buƙata a ci gaba da yi. Shi yasa ka gaba ai haka nan suke kallon cewa gwamna da Dauda Lawal kamar ba ya ainihin bikin ya kujiga da dukiyar gwamnati, yana tahiya yana sa kuɗaɗe inda ya kamata a sa su, masu haƙƙi ana ba su haƙƙin su. Wannan ne fa ke musu ciyo. To bari in faɗa maka yau, mai biredi, idan dai wannan ne ke musu ciyo, to su shirya.
Ma shekara ta 2027, ina gaya maka, in dai aka ci gaba da haka, gwamna da Dauda Lawal ya ci gaba da waɗannan makamakan ayyuka da raya al'umma da raya ƙasa da inganta ilimi da inganta kiwon lafiya da inganta sha'anin noma da uwa uba tsaro, ina gaya maka, 'yan jam'iyyar ɗaya ɗauraren jihar Zamfara in za su taya yaƙin neman zaɓe, to a faɗa ma Bashir Ataka su shirya masa hular kwano domin shiga dazuzzuka da ƙauyuka inda su yaƙin neman zaɓe. Idan ba su shawo ruwan duwatsu ba, to in kawunan su sun tsira, to gobe sa sun isa su san ɓangaren jikinsu yake musu ciwo.
Za ku shirya kiran da su jihe su?
A'a, ai waɗanda za su jiha su bayyana suke. Ina faɗa maka, da dattijan da an ka biya haƙƙin su, waɗanda an ka ba kuɗaɗen su na gratuity, waɗanda su Bashir Ataka sun kai jagoranci an ka canye, da ɗiyan talakan da an ka biya ma WAEC da NECO aka biya 3.4 billion domin ainihin su abin nan, da kuma waɗanda yanzu ma'aikatan local government waɗanda yanzu ake da hawa biya naira 70,000, waɗanda sun ka wayi gari ana biyan su naira 7,000. Kuma ina faɗa maka, irin waɗanga mutane su za su tarbar su da duwatsu. Babu ruwan gwamna da Dauda Lawal, bai taɓa ta'addanci ba, ba ya ta'addanci, bai san yadda aka yi ne ba ma. Don haka waɗanga mutane mun bar su da su, kowace ƙaramar hukuma in sun ka shiga su sai da za su yi da su. Shi yasa nace maka yan za suna wallahi su sa hular kwano, domin na tabbatar maka in an ka tai wani wuri wallahi ba a dawa lahiya.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga da fatanka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman talakawan da kuka ga bugun gaba cewa kun yi abin da ya dace?
Ai wallahi muna ma Allah godiya na ganin cewar abin da gwamna Dr. Dauda Lawal ke yi yana samun karbuwa ga ɗan jihar Zamfara. Kuma ina ce maka, idan waɗannan abubuwa da na zo ina faɗa, idan suna wanda wani na inkari a kansu, don Allah ya samu kai ne ya je wata ƙaramar hukuma ya yi waɗannan maganganu. Ko yanzu misali ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, a garin Tsafe yanzu ayyuka manya-manya guda biyar ake yi. An gyara ma NYSC orientation camp da ke garin Tsafe, ana na ana gyaran government secondary school da ke garin Tsafe, ana gyaran general hospital da ke garin Tsafe, ana yin palace, wato masarauta, a garin Tsafe, kuma ana gina musu babbar kasuwa irin ta zamani a garin Tsafe. Yanzu irin waɗannan ayyuka na ci gaba, ina ƙarya cikin su ko ina za'ida? Su zo su faɗa mana ɗaya bisa ainihin goma ire-iren waɗannan ayyuka waɗanda ake yi a kowace ƙaramar hukuma. Da da hali ko da da lokaci, duk kowace ƙaramar hukuma a kaɗin nan nawa zan iya kawo maka duk irin ayyuka na ci gaba waɗanda ake yi a ƙananan hukumomin nan. Ba ƙarya ba ne. Ana biyan albashi kan kari. Sun tahi sun yi manjagara da albashin mutane na wajen watanni 3, da pension ɗin mutane na wata 3, sun kasa biyan gratuity. Babu ruwa a garin Gusau da kewayenta. Har wata yarinya nan ka taɓa rahoton ɗinta a kanka na fara gani, ta je da nihin ta ɗebo ma uwarta ruwa, ta faɗa cikin ainihin gulbi, dam ya jata ta mutu da lehenta cikin ɗaki. Waɗannan abubuwa yanzu an ciyo ranin bara da na bariya, babu wanda ni ji ya taho wannan kafa taka ko ta wani wuri ya ce yau shi bai samu ruwa a garin Gusau da kewaye ba. Waɗannan abubuwa da gwamna da Dauda Lawal yake yi, ala basiratan yake yin su. Na kalubalanci duk ɗayan ɗamrara irin waɗanga yan afasa kowa ya rasa yanci da ceto irin su Basiru Ataka da ainihin uwayen gidansu, su taho su kalubalanci waɗannan abubuwa, su ce a'a, ƙarya ce, Mustapha Jafaru, ƙarya kake yi bisa ga abubuwan da ake yi, mu ba haka ake ba lokacin mu, ga abin da muka yi ko ga abin da muka yi. Wannan shine ci gaba kuma shine siyasa. Amma ba wai ka ce wai waɗannan mutane sun rame ko waɗannan mutane. Gwamna da Dauda Lawal ya bayar da aikin agile na 11 biliyan naira, kuma da NPDP an ka raba ma waɗannan ayyuka su je su yi. Duk ba yana cikin kyautatawa ba? Ko sai an taho an yi ta wani ya maɗiɗi, an yi ta waɗansu abubuwa, kai shi mai yi bai faɗi. Gwamna da Dauda Lawal kamili ne kuma karimi ne. Waɗansu abubuwa yana yin su baya ko son ma mutane su sani, saboda shi yana da ruhi na tauhidi da kuma son cewa duk abin da yayi ya yi shi saboda Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.